Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 7. Samir gimtsa dariyarsa ya yi. Samir ya juya kiran Kairatu ya shigo wayarsa. Yanzu in ɗauke ki in ɗora ki kenan? Ta gyaɗa masa kai. Murmushi yayi ya matsa dab da ita yana kallonta, ita ma shi take kallo cikin wani irin yanayi. Kallon da yake yi mata ya sa ta rantsa idonta cike da kunya. Hakan ya ba shi damar sa hannu ɗaya ya ɗago ta ya tallafo ta ta ƙasa da ɗayan hannunsa ya ɗora ta saman windo ɗin. Daidai nan Samir ya juyo. Sakin baki ya yana kallon yadda Mansur ke riƙe da Dina tana ƙoƙarin direwa. Da sauri ya kashe wayarsa ya soma musu bidiyo tana ƙyalƙyala dariya, shi ma dariyar yake yi ya ce, "Sai nauyin tsiya, me kika ci haka kika yi nauyi?" Ta yi murmushi ta ce, "Awara." Tana faɗan haka ta riƙe wayarta da kyau ta dira cikin ɗakin. Yana juyowa ya ga Samir na dariya ya haɗe rai ya ce, "Mu je." Suka soma tafiya. Murmushi kawai Dina take yi tana sauke ajiyar zuciya bayan dirarta cikin ɗaki. Bugun ƙofar ɗakin ya sa gabanta ya yanke ya faɗi, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode wa Allah da ya sa na dawo, da ba don hakan ba da asiri na ya tonu." Ta ce a fili. Da sauri ta buɗe akwatin garwarta ta tura wayarta ciki, sannan ta cire hijab ɗinta ta cire ɗan kwalinta ta buɗe ƙofar ɗakinta tana murmutsaka ido. Sai dai gabanta ya faɗi ganin Baba Kulu da su Tasi'u tare da innarsa. "Na faɗa muku ba Dina kuka gani ba, Dina tana cikin ɗaki, kaga ma bacci ta tashi, kun gani?" Wani kallo Baba Kulu ke yi wa Dina, sannan ta dubi Tasi'u da idonsa ɗaya ya kumbura ya baƙi kamar wani abu ya cije sa ta ce, "Ka ce ka ga Dina da wannan yaran 'yan iska na birni?" Kallon Dina Tasi'u ya cike da mamaki ya ce, "Wallahi na ganta a gabanta ya mare ni har sau biyu. Saboda ita har ya kumbura min fuska." Sannan da bakinta ta ce ko zan mutu ba za ta aure ni ba. Da ta aure ni gara ta mutu ba ta yi aure ba. Innar Dina ta dube ta ta ce, "Wai haka Dina, tsakaninki da Allah na san baki a ƙarya ko da kuwa laifi kika yi min." Dina gabanta ya faɗi, tabbas ba ta yi wa mahaifiyarta ƙarya. Amma yau ce rana ta farko da za ta yi don ta kare kanta. "Inna, ni fa ban fahimci abin da suke faɗa ba, dan ni yanzu na buɗe ƙofa, bacci nake yi tun ɗazun da baba ya zo ya fita, ta ina suka gani? Ta yaya har na yi musu magana, kurwata ce ta zo?" Ta ƙarasa maganar tana hararar su duka. Innar Tasi'u ta ce, "Kin ga in za ku ba yaron nan yarinyar nan ku bashi, idan ba za ku bashi ba ku faɗa mana kawai mu cire rai da aurenta. In ma ba shi ɗin ba, me zai yi da Dina 'yar da ke yawo da 'yan iskan birni 'yan shaye-shaye? Waye ya san ma me suka yi da ita, ragowarsu zai aura?" Dina ta harzuka ta ce, "Ko kuma ni in auri ragowar 'yan talla ba, wanda kuke zargin ɗan iska ne, shi ba ɗan iska ba ne, kuma ya bar shaye-shayen a dalilina." Innatu ta kai mata duka a baki. Take ta ji wani zafi ya ziyarce ta, ta riƙe bakinta tana babbaka musu harara. Tasi'u kuwa kwafa yayi ya ce, "Za ku ga abin da zan yi musu." Ya juya da tawagarsa suka yi gaba suka bar Baba Kulu da mahaifiyarsa da innar Dina suna magana. Dina furucin Mansur ne ya dawo mata. Kada su Tasi'u su je wajensu su kai kansu don tabbas bata yarda da furucin Mansur ba. Ta juya ta koma ɗaki. Mansur na riƙe da waya yana sauraron Rufaida cike da ruɗani ya ce, "Oh really, shirin aure da Nabiha ake yi min? To wallahi ba zan aure ta in tafi ƙasar waje da ita ba, babu inda zani." Yana maganar ransa a ɓace. Rufaida ta nisa. "Na faɗa maka ne don ka shirya domin na san baka sani ba. Amma man, dan Allah kada momi ta san ni na faɗa maka." Ta marairaice. Jinjina mata kai kawai yayi, "Okay," katse wayar. Samir da ke sauraron komai yana gefensa ganin yadda Mansur ya shiga damuwa ya sa shi ma ya shiga. "Come on, kai fa namiji ne, me yasa zaka shiga damuwa? Babu wanda ya isa ya yi maka auren dole. Beside, idan baka son Nabiha ga Dina mana." Da sauri Mansur ya kalle sa, "Yes, ga Dina. Ko zaka ce mun ba son ta kake yi ba?" "Man, kana son Dina, tun da har ka iya kasa sukuni saboda ita Mansur. Ka faɗa min abin da ke cikin ranka akan Dina." Ajiyar zuciya Mansur ya sauke ya zauna a kan sofa ya dafa kansa. Samir na tsaye na kallonsa. Ya miƙe da sauri ya buɗe jakar da ya zuba kayan shaye-shayensa ya shiga cirowa da sauri. Samir ya riƙe sa, "Lafiyanka?"
Maganan aura maka Nabiha ce ta sa za ka yi shaye-shaye bayan ka tabbatar wa da Dina ka daina hakan? Hakan ya sa ta amince da kai a matsayin aboki bayan na san ba abokantaka ba ce, soyayya ce? Girgiza kai ya yi, "Ba zan taɓa iya daina shaye-shaye ba, na faɗa mata ne kawai don ta amince da ni, domin ina tsananin buƙatar ta a kusa da ni. Halayenta da ɗabi'unta suna saka ni nishaɗi. Kasancewa da ita na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. In fact, Dina is my peace of mind." Murmushi Samir ya yi, Mansur ya buɗe kwalba ɗaya ya shiga sha. Yana limshe ido. Samir na tsaye ya haɗa hannunsa a ƙirjinsa, kalaman Mansur ke yi masa yawo a kai. Yana faɗin ita ce peace of mind ɗinsa, amma ya ce ba soyayya suke ba. Yana nan tsaye har Mansur ya shanye kwalbar, ya janyo tabar wiwi ya kunna ya soma zuƙa yana busar da hayaƙin, idanuwansa jajir ya kalli Samir. "Da kake maganar in auri Dina, ta yaya? Ka manta da ƙiyayyar da mahaifinta ke yi min? Ko ka manta ne in tuna maka? Ba zan taɓa zuwa in durƙusa in roƙe sa akan ƙyarsa ba. Beside, Dina ba ajina ba ce, yarinyar da ta taso a ƙauye, ta girma a ƙauye, ba ta san komi ba. Idan haka ne, sai ka haƙura ka auri zaɓin iyayenka Nabiha, tun da tana son ka kuma kun dace." Tsaki Mansur ya yi, "Zaɓin Momi ce ita, ba na Daddy ba, kuma ba zan aure ta ba. Ba zan taɓa auren Nabiha ba, duk su gama shirinsu a kai, zuwa lokacin da zan koma zan rusa musu plan. Murmushi Samir ya yi, "Amma ka san Mom ba za ta amince da 'yar talaka ba ƙauya ba. Wai kai waye ya ce maka ina son Dina? How many times zan faɗa maka? Canza ta nake so na yi. Look, babu soyayyarta a tare da ni. Ba na jin hakan, babu alamun ƙaunarta a zuciyata." Shiru Samir ya yi, tabbas Mansur ya ba shi tausayi sosai, yana tsaka mai wuya. Ya kasa amincewa yana son Dina. Amma tabbas soyayyar ta ke ɗawainiya da shi. Hayaƙi ne cike da bakin lokacin da suka ji motsi ta cikin gidan. Kallon juna suka yi, Samir ya jiyo muryoyinsu, take ya gane su Tasi'u ne. Ya ƙarasa ya ja labulen window ɗin ya gansu, ya juyo ya ce, "Man, mutumin ka ne suka biyo mu su ɗau fansa." Ya yi maganar yana dariya. Mansur ya miƙe ya ce, "Good, ya kawo kansa. Kira su captain da ke baya suna ba dabbobin cin abinci da masu tsaro su kama su su ɗaure min su." Samir ya jinjina kai, cikin second ya kira captain ya shaida masa. Tasi'u na ƙoƙarin ciro wuƙa ta baya ya ji an cafke shi. Yana juyawa ya ga sojoji cikin kaki sun zagaye su. Samir ya kalli Mansur, suka yi murmushi suka saki labulen. Misalin ƙarfe 10 na dare, Dina kwance a ɗaki ta yi shiru, tunanin kuɗin da mahaifinta ya zo da shi ya ce Samir ne ya bashi take yi. Me hakan ke nufi? Sun ba mahaifinta kuɗi ne don wata manufa? Mansur take tunani. Sai murmushi, shi ne ma zai ba Samir don ya ba mahaifinta. Me yasa zai yi haka? Matsalarsa shaye-shaye kuma ya daina. Ta san babanta zai amince da abotarsu matuƙar ya bari. Mansur wayarsa ya ciro a jikin caji ya kalli Samir ya taɓa baki yana waya da Kairatu. "Malam, da mun koma a yi maganar aurenku kawai, ba sai ka jira ni ba, wannan soyayyar da kuke tsaf za ka haike wa 'yar mutane." Ya ɗaura fuska, mamakin maganar Mansur Samir yake yi. Bai tanka masa ba, yana murmushi ya kwanta ya ciro wayarsa. Wannan village girl ɗin ko ta yi bacci oho. Ya dialing number ta da ya sa mata a wayar. Wata zabura Dina ta yi jin wani vibration a cikin akwatinta. Ta dafa ƙirji, gumi ne ya shiga karyowa a goshinta. Maciji. Na shiga uku. A cikin akwatina? Wani fitsari ta ji yana neman kubce mata. Ta shiga sintirin cikin ɗakin. Can ta ji shiru, wayar ta katse. Tsaki yayi ya sake dialing a karo na biyu. "Come on, ki ɗauka Dina, ki ɗauki wayar nan. I can't sleep without talking to you. Come on." Samir ya kalle sa ya girgiza kai, a hankali ta taka gabanta na faɗuwa ta leƙa akwatin. Wayar ta gani tana haske. Dafa ƙirji ta ta rintsa ido ta sauke ajiyar zuciya ta waiga jikin window kar innarta ba su yi bacci ba. Ta ga ba kowa sai hasken farin wata, ta ɗauki wayar ta ƙara a kunne. "Ko kin yi bacci ne in barki?" Ya ce cike da isa. Girgiza kai ta yi kamar yana ganin ta, "Ban yi bacci ba ya man." Yadda ta kira sunansa ya sa ya miƙe zumbur ya zauna ya murtsike idonsa. "Me kika ce? Maimaita abin da kika faɗa, kin ji?" Ya man. Ji ya yi tamkar ta fi kowa iya kiran sunansa. Shiru ta ce, "Ni fa ka bani tsoro. Na ɗauka maciji ne ya shiga akwatina. Ashe waya ce. Dan gab nake Da fita in taso baba da inna a shigo a fitar min da shi. Wata dariya ya ƙwace da ita ya ce, "Really?" Shiru ta yi don bata fahimci me yake faɗa ba. Da kin kwafsa, da mahaifinki ya gani, da ya ƙwace, da kin ja min wata sabuwar tsanar. Shiru ta yi jin abin da ya ce, dukkansu akwatin wayar ta gani tana haske. Jin abin da ya ce, dukkansu ba su sake magana ba. Gajiya ya ce, "Me labari, Dina?" Sai ka ce wata gidan rediyo, ta ce, haɗe da murmushi a bakinta. Murmushi ya yi, samun kansa ya da nishaɗi, nan da nan ya mance ɓacin rai da damuwar da yake ciki. Kiran wayar Nabiha ne ya shigo wayarsa, call waiting ya duba ya yi tsaki da sauri ta ce, "Waye kake tsaki? Ba dai abokina Samir ba?" Ya juya ya kalli Samir da ya ɗage ƙafarsa yana waya hankalinsa kwance ya ce, "Ya yi bacci." Ta ce, "To." Nan suka ci gaba da hira da Dina, wadda hakan ya sa Mansur ya ji wata ƙaunarta na ƙara shigarsa. Cikin minti 30 wata shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. Surƙullanta da ƙauyancinta take baza mai. Yauwa ya man, na ce kar ka yi wa su Tasi'u komi, kaji? Cije leɓensa ya tunowa ya da ya sa an ɗaure su ya ce, "Ba zan yi batun da baki so." Murmushi ne ya suɓace mata. Innar Dina zama ta yi ta ƙara fitilar ɗakin ta taɓa babanta da ke kwance, wanda shi ma ba baccin yayi ba. "Tashi ka ji." Da sauri ya tashi yana kallon ta, "Lafiya kika tashe ni cikin wannan daren? Ni fa ina tsoron mutanen nan. Kuɗin nan da aka baka da sunan zakka, kar a zo siyar min da Dina aka yi." Ajiyar zuciya ya sauke. "Ko ɗaya, yaron da ya bani yana da hankali, Samir sunansa, ba irin shashashan abokinsa ba ne mashayi. Ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa siyar da Dina ba." Idan suka zo da maganar soyayya fa? Ina Dina ta yi magana cike da damuwa. Nan da nan fuskarsa ta sauya ya ce, "Babu soyayya tsakaninsu, domin wanda ke son nata ko mutuwa zai yi ba zan ba shi ta Dina ba." Shiru dukkansu suka yi, ji suka yi kamar ana magana cikin gidan. Hakan ya sa hantar cikin inna ta kaɗa. "Ka ji ko? Kamar muryar Dina nake ji, kar dai yaron nan cikin dare ya biyo tun da ka yanke alaƙa tsakaninsu." Saukowa ya yi daga gadon cikin fushi ya ce, "Idan shi ne kuwa sai na sheme masa kai, in ya so uban nasa ya zo garin ya kai ni ƙiri-ƙiri." Miƙewa ta yi yana ƙoƙarin buɗe ƙofar fale-fale. Ƙara Dina ta ji alamun buɗe ƙofa, idan ta alamshe suna magana ta yi saurin buɗewa ta zabura. Ta zauna ta ce, "Yama, na ji motsi buɗe ƙofa kamar su baba ne, sai da safe." Tana gama maganar ta katse, ta ɗaga katifa ta tura waya. Mahaifinta daidai na ya turo ƙofar ɗakin, ta rufe ido cikin zuciyarta addu'ar Allah ya sa bai ji ta ba. Kallon kallo inna da baba suke yi, tsaki ya ji, "Gashi kin fito da mu a daren nan. Ke dai kawai kin tsorata kina tunanin za su zo su sace miki yarinya, babu mai sace Dina a cikin garin nan. Sannan ki sa a ranki ba zan taɓa ba wa wannan yaron yarinyar nan ba, ko shi kaɗai ne namiji a duniya ba zan ba wa mashayi ‘yata mara kunya ba." Yana gama maganar ya fice. Ina ta girgiza kai ta janyo ƙofar ta bi bayansa. A hankali Dina ta buɗe idonta, maganganun mahaifinta ke yi mata yawo a kai. Me yasa babanta zai yi wannan furucin akan Mansur? Saboda ya damu da ita. Bayan shaye-shayen ya daina a dalilinta, wanda ita ce ta zama silar shiryarsa. Sam bata ji daɗin furucin mahaifinta ba. Kawai bai fahimci Mansur ba ne. Ajiyar zuciya ta sauke ta ciro wayar daga ƙasan filo tana kallo. Murmushi ta yi tana jujjuya wayar. "Ban gaji da magana da yaya man ba, gashi yanzu na katse wayar. Kuma ban iya kiransa ba, da na kira sa mun ƙarasa maganar mu. Na ji kamar yana so ya mun magana akan makaranta." Ta gyara kwanciyarta tana riƙe da wayar, cikin zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ya kira. Tana son jin muryarsa, ashe yana hira haka? Mansur tagumi ya yi minti-minti ya ja tsaki ya kalli Samir wanda tuni ya yi bacci. Ya ɗaga ido ya kalli agogo, ƙarfe 2:45 na dare. Ya yi tsaki, me yasa mutumin nan zai yi masa haka? Mahaifin Dina ya cika tsauri. Meye ya je yi cikin ɗakinta a wannan daren idan ba fitina ba? Dan shi ya haife ta ai ba shi ya halicce ta ba da zai takura wa rayuwarta. Tsaki ya ja ya koma ya kwanta ya lamshe idonsa. Muryarta ce ta daki dodon kunnensa. Yaya man. Wani zabura ya zauna, "No, no, no, ba zan iya bacci ba sai na ji muryar ki Dina. Sai na ji halin da kike ciki. I will call you just once. In kin ɗauka shi kenan, idan ba ko ki ɗauka ba, na san mugun mahaifinki yana tare da ke, yana azabtar min da ke." Ya cije leɓensa ya ɗauki wayarsa ya sake kiranta. Wayar na shigowa ta zabura ta ɗauka ta ƙara a kunnenta.
Wata ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Are you okay?" Shiru ta bata ji abin da ya ce ba, ya sake faɗa, "Still." Bata yi magana ba, ya ciro wayar a kunnensa ya ga tana tafiya. Ya sake karawa a kunnensa ya ce, "Dina." Cikin siririyar muryarta ta ce, "Na'am yaya man." Ya lamshe idonsa, wani nishaɗi ne da farin ciki ya lulluɓe su ya ce, "Halan baki ji ina magana ba kika share baki ce komai ba." "To ai dai ka san bana jin yaren nan naka na 'yan birni." Ta yi maganar kamar tana raɗa can ƙasa da muryarta ta yi, wanda hakan ya haifarwa da Mansur wata irin kasala. Wani irin yanayi yake ji wanda bai taɓa jinsa ba a rayuwarsa. "Ka san me?" Ta katse masa tunani yana lamshe ido ya ce, "Sai kin faɗa." Ya murmushi kamar ba za ta faɗa masa ba. Tana gudun kada ransa ya ɓaci ya ce, "Ina jin ki, yi magana." Ta ce, "Babana ne ya shigo." "Ya da ke ki ko?" Ya ce a kausashe. Da sauri ta ce, "A'a, cewa yayi ba zai taɓa baka ni ba, idan ma siyansa kuke sanyi da Samir ya bashi kuɗi. Ko kai kaɗai ne namiji a duniya?" Wani irin ɓacin rai ne ya ziyarci Mansur, nan da nan jijiyoyin kansa suka firfito, zuciyarsa na yi masa wani irin zafi da tuƙuƙi. Tana magana ya kashe wayar. Take ta ji hankalinta ya tashi, ta zabura ta zauna ta ce, "Na shiga uku, ya kashe wayar, me yasa na faɗa masa?" Ta jingina da jikin bango, take wasu hawaye da bata san dalilinsu ba suka soma zubowa. Shi kuwa kamar mahaukaci haka ya miƙe. An faɗa masa ni zan zo neman aure wajensa ne, ko kuwa an faɗa masa zan so ‘yarsa da aure ne? Bai kai matsayin da zan zo in durƙusa don ya bani ‘yarsa ba. Babu wanda ya taɓa min wulaƙanci da ƙasƙanci irin wanda mutumin nan ya yi min. Wato Samir ya kai masa kuɗi ne don ya amince da mu mu rinƙa kula ‘yarsa ko mene? Cikin ɗaga murya yake magana. Samir cikin bacci yake jin maganar Mansur sama-sama. Idonsa a rufe ya ji Mansur na bubbuga su, da sauri ya miƙe ya zauna. "Lafiya? Me ya faru? Ko an ɗaura aurenka da Nabiha ne?" Ransa ya ƙara ɓaci kiran sunan Nabiha da Samir ya yi. "Me yasa ka yi min haka, Sam? Me yasa ka siyar min da mutunci? Sam, ta yaya za ka ɗau kuɗi ka ba mahaifin Dina ka zubar min da mutunci? Ya yi tunanin na yi hakan don in siye shi ne. Yaushe ka ba shi kuɗi?" Jikin Mansur har rawa yake yi, ya yi fushi sosai. Samir ya nisa ya dafa kansa. Sam baya son irin maganganun da Mansur yake yi akan mahaifin Dina bayan yana tare da ‘yarsa kuma yana son ta. Duk da ya kasa yarda da hakan. Katse masa tunani ya yi, "Magana nake yi ka yi shiru." Samir ya ce, "Yanzu me ya faru?" Nan Mansur ya kwashe yadda suka yi da Dina a waya ya faɗa wa Samir. "Calm down, ni abin arziki ne dan ban faɗa maka ba ne kawai ya zama laifi. Na zo da kuɗi sosai da yawa da zan raba wa mutanen garin nan saboda zakka muka fidda, hakan yasa na ɗauka na ba wa mahaifinta. Amma ba da nufin wai in saye bakinsa ba. Akan me zan saye bakinsa bayan kai ɗin ka ce ba soyayya kuke yi ba?" Shiru Mansur ya yi bai sake cewa komai ba. Samir ransa ya ɓaci ya koma ya kwanta kawai, ba dan yana jin bacci ba sai dan zafin abin da Mansur ya yi masa. Ya ja tsaki ya kyara kwanciya ya ja bargonsa. Kasa bacci Mansur ya yi, zuciyarsa ke yi masa wani irin ƙuna. Gashi ya kashe mata waya ba tare da sun yi sallama ba, me za ta ɗauka? Ko ya kira ta ne? Wata zuciyar ta ce kada ya kira ta, me yasa zai tsane ta haka? Kawai dan kawai yana shaye-shaye? Ya ja tsaki ya dubi agogo, 4:30, ya miƙe kawai ya shige toilet ya ɗauro alwala ya fito ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Lamo ta yi a kan katifarta tana kallon wayar, ba ta jin bacci. Lokaci ƙanƙani bacci ya ƙaurace mata. Dole za ta sanarwa da mahaifinta waye Mansur, don ba ta jin daɗin furucinsa a kansa. To idan ta faɗa masa hakan zai tabbatar da bata ji maganarsa ba. Suna nan tare? Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta gab da asuba, bai fi baccin minti 40 ta yi ba ta ji innarta na buga mata ƙofa. "Rufaida, kin fito? Dama yanzu nake so in taso ku, ki zo ki ga waɗannan kayan, Hajiya Basira ce da sassafen nan ta sa direba ɗinta ya kawo su. Na ɗauka za a sa akwatin Nabiha." Rufaida ta zauna tana kallon zubin kayan da ke gaban Momi, fuskar ta babu walwala. Momi ta ce, "Ya dai na ganki haka, ina Nabiha?" Bata tashi ba, tana nan tana baccin nata. Girgiza kai ta yi. Ko ɗaya matar da bata yi bacci ba ta kwana tana kuka? Momi ta fidda ido waje. Me ya faru? Me ya hana ta bacci? Rufaida ta nisa. "Momi, wannan auren da kuke shirin yi wa Yaya Man da Nabiha, ba fa ya son ta fa. Ina zargin akwai wanda yake so, wallahi, saboda jiya duk kiran da take yi masa baya ɗauka, call waiting."
Daga ƙarshe ya yi diverting call ɗinta. Wanda hakan ne ya sa hankalinta ya tashi, take tunanin da wa yake waya, kuma kin san fa dama ba su daidaita kansu ba. Tana maganar tana ƙoƙarin ɗaukar fasfot ɗin da ta gani zube a center table. Wannan fa? Ta buɗe ta ga fasfot ɗin Mansur ne da na Nabiha wanda aka kai har biza ta fito, za su tafi nan da sati 3. Tabɗija. Momi, da gaske kuke yi dai za ku ɗaura auren Yaman da Nabiha su tafi Skyros? Momi ta yi tsaki ta ce, da ƙarya kike ganin za mu yi? Iye? To da gaske nake yi, ko ma da wa yake yin waya shi ya sani, shi ya shafa, amma tabbas sai ya auri Nabiha ya tafi da ita. Za mu raba shi da garin nan ne saboda wannan mugun shaye-shayen da yake yi. Rufaida ta ɓata rai ta ce, don shaye-shaye? Idan kuma ya samu mai hana safa? Tun da Samir bai hana Mansur shaye-shaye ba, babu wanda ya isa. Duk amintarsu Samir ya gagara, to ba zai taɓa bari ba. Amma idan ya tafi can dole zai canza wasu abubuwan da yake yi. Sannan akwai kamfani ɗin da suka gayyaci mahaifinsa wani kasuwanci, hakan ya sa ya samu damar tura su can ɗin. Cije leɓe Rufaida ta yi ta ce, zan leƙa kicin in ga me suka yi, ina jin yunwa. Ki taso Rufaida ta same ni a nan in lallashe ta ta ci abinci. Ba zai yi 'yar mutane ya rinka mata haka ba. Ni ma ai kin ga tun da suka tafi ƙauyen bai kira ni ba. Kila fushi yake yi, to idan fushin ne ma me aka yi masa? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.